Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, masu kallon mu, assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. A yau muna Litinin 11 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 17 ga watan Yunin shekarar 2024 miladiya. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci shugabanni da su sake zage damtse domin kawo ƙarshen wahalhalu da ake fuskanta a ƙasar. Sarkin Musulmi ya bayyana haka ne a cikin huɗubar da ya gabatar bayan idar da sallar Idi, wanda ya ce akwai buƙatar shugabanni su sake dagewa wajen ganin an magance tsananin wahalar da ake fuskanta a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi shagalin babbar sallah tare da gwamnan jihar Legas, mataimakinsa da shugaban majalisar dokokin jihar. Haka kuma akwai attajirin nan Alhaji Aliko Dangote da sauran mutane wanda suka yi a Legas bayan idar da sallar Idi a jiya Lahadi. Hukumar almajirai da yara da basa zuwa makaranta ta sha alwashin shawo kan matsalar yara miliyan 10 nan da shekarar 2027. Shugaban hukumar Dr. Muhammad Sani Idris shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar tare da miƙawa wato saƙon barka da sallah. Shugaban ya jinjina wa shugaba Bola Ahmed Tinubu bisa yadda yake jajircewa tare da basa haɗin kai wajen kawo ƙarshen yaran da wato ke gararan ba waɗanda ba sa zuwa makaranta tare da inganta ilimin almajirai a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa iyaye maza bisa sadaukarwa da jajircewa da suke yi akan iyalinsu wajen ganin an daidaita ƙasa. Shugaban ya aike da wannan jinjina ne a jiya Lahadi da ake ranar iyaye maza ta duniya, kamar yadda yake a ƙunshe a saƙon da mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya fitar wanda ya sanya wa hannu. Mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya jagoranci sallar Idi da kuma hawan Idi a jiya Lahadi, yayin da Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero ya halarci sallar Idi, daga bisani ya koma gidan sarki na Nasarawa duka a jihar Kano. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya shawarci 'yan Najeriya da su sake dagewa wajen komawa gonaki domin noma abincin da za a ci ta yadda za a sako da farashinsa. Shugaba Buhari ya bayyana haka ne jiya Lahadi bayan idar da sallar Idi da ya halarta a Daura ta jihar Katsina. Gwamnan jihar Kaduna wato gwamnatin jihar Kaduna ta ce a shekara guda ta kashe naira biliyan 4 wajen ciyar da ɗaliban makaranta a jihar. Mataimakiyar gwamna ta musamman a ɓangaren ciyar da ɗaliban ita ta bayyana haka a Abuja, wanda ta ce hakan na daga cikin manufofin gwamnan Malam Uba Sani na Kaduna. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu lafiya.